Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Za mu fara karatun wannan littafi na Aljadid fi takhatub wa ta'abir li ta'lim lughati al-arabiyya li tullab al-madaris al-ibtida'iyya bi Indonesia, lakin nahnu huna fi Nigeria, bi ta'alif Umar Abdul Jabbar, al-juz' al-awwal. Ko littafi ne da yake magana yadda za a koyi magana da larabci da kuma ta'abiri na wannan babban malami Umar bin Abdul Jabbar, wanda ya rubuta ma makarantun yan makarantar Indonesia ko. To insha Allah za mu fara wannan littafin nan, za mu yi bayanai a takaicin takaitawa, ba sai mun tsawaita sosai ba insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Na farko dai shawaran da muke so mu ba da, duk wanda yake son ya iya magana da larabci to ya dinga yin ƙoƙarin yi, saboda yare inda mutum baya yin aikatawa, inda mutum baya yi shi amaliyan, da kana la yutabbiqu amaliyan, to duk yanda ya karanta ka'idoji da sauransu da wuya kaga ya iya kuma yin larabcin yanda ya kamata. So yin magana da shi din shine yana daga cikin ahammu ko yawa. Amma mu nan za mu karanta abun nan ɗinsu, za mu karanta imma dai ko mutum ya yi magana da larabci ko bai yi magana da larabci ba, muna so ya taimaka mutum wajen fahimtar addini. Dama kawai shine manufa na karatun yaren larabci kenan. Yawa, ba wai don ka iya magana da larabcin ba, ba wai don abun nan su a ya taimake ka in ka ga ma, in ka ga man, in ka ga fi, in ka ga ala, in ka ga kaza a cikin Qur'ani mene ma'anarsa da sauransu. To shine babban abun nan su, in ka ga a cikin hadisi mene ma'anarsa, saboda ba a fahimtar addini kwata-kwata sai da yaren larabci duka. Da sanda mutum ya fara magana akan addini in dai ba bai iya yaren larabci kwata-kwata ba, to za a ta dinga mai dariya, shi bai sani ba, saboda ba yanda za a fassara ta fito daidai. Mabniyun lil ma'lum zai fassara da majhul, ismul fa'il in ya ga dama ya fassara da ismul maf'ul, sifatu musabbaha bi ismul fa'il ba sai lalban ismu tafdil ya fassara da suna kawai ismul fa'il, dole ta'ajjub ya zo ya fassara shi kawai abun nan da mausul ko kuma da nafiya. To don haka shine kawai abun nan. Allah subhanahu wa ta'ala ta muke mu. To ad-darsul awwal, darasi na farko, malik ya cewa akwai ma, man, min, aina, albaitu, asuk. Ma'ana duk sanda zai kawo darasi yakan kawo wasu kalimat jadida, kalmomi wanda ya kamata a kula da su. Yawwa, yakan fara da su. Akwai ma, ita wannan ma ɗin nan ana amfani da ita ne nan, ana amfani da ita ne wajen tambayan abu wanda yake mai hankali, wanda yake mara hankali, ko ma al-istifhamiya ce. Ma dai tana da yawa, akwai ma al-istifham, wannan ta istifhamiya ce wanda take magana akan, wanda take tambaya akan abun da mutum bai sani ba, sai a sanar da shi akan wannan abu. Ita ce abun da nisu, amma ana tambayan ta ne ga abun da bai da hankali ne, kamar su dabbobi da tsirrai da kuma jamada da tsandararrun abubuwa haka, da su ake tambaya, ba wai mai hankali ba. Yawwa, ba wai mai hankali ba ko. Yawa, tana zuwa daban-daban, ba wai duk inda ka ganta istifhamiya ba ne. Tana zuwa nakiratun tamma, tana zuwa ta'ajjubiyya, tana zuwa ashartiyya, tana zuwa al-mawsula, tana zuwa wurare daban-daban. Amma nan da a cikin littafin malam ya zo da ita da ma'anan istifhamiya ko, kamar yadda Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, nan ma kaga istifhamiya ce, kuma kaga an yi amfani da ma saboda sanda ce, iya asaya sanda, kaga ba abu ne wanda yake mai hankali ba. To duk sanda muka zo cikin darasi, in ta'ajjubiya za mu yi magana, in mausula za mu yi magana, in nakiratun, in nakira za mu yi magana, in mausula za mu yi magana, amma nan istifhamiya ne. Sai man, ana amfani da man wajen tambaya amma ga abin da yake da hankali, abin da yake da hankali ko kuma abu mai hankali tare da kuma an hada da wasu abubuwan da ba su da hankali, za a yi amfani da man ɗin ko, amma ita ba a tambayan man wajen abubuwan da ba su da hankali. Sannan sai min harfu jarrin ko daga. Yawa, sai aina, ana amfani da sai istifham ne don tambayan guri haka, aina anta, aina baitukum, eh? Sai albaitu gida, sannan asuq kasuwa ko. Abdulhamid yake cewa masmuka ya akhi, me sunanka ya kai dan uwana? Dahir yake cewa ismi Dahir, sunanka sunana Dahir ko. Abdulhamid, min aina ji'ita, daga ina ka zo? Dahir, ji'tu min albaiti, na zo daga gida ko. Dama zaka iya fitar da sentence sentence nan guda masu yawa in kana son ka samu improve, ka samu ci gaba a larabcinka, ka ce ji'itu min almadrasa, ji'itu min almustashfa, Allah ya tsare, ji'itu min almasjid, ji'itu min suq, ji'itu ko duka sai ka ta dinga kawo ji'itu, na zo da na zo, sai ka kawo kalmar ka, na zo, ka kawo da ji'itu da min, sai ka kawo kalmar ka ta daban, har sai ka yi rubuta sentence kaman guda 10 haka.
Sai Abdulhamid yake cewa ila aina tadhhab, ina zaka je? Dahir yake cewa azhabu ila al-madrasa, zan je makaranta. In ka dama kai ma azhabu ila al-masjid, azhabu ila suq, azhabu ila ko qal'a, azhabu ila, sai kai abun nan. Abdulhamid yake cewa aina madrasatuka, to ina makarantanka take? Au aina madrasatuka, ina makarantar take, ina makarantar taka take? Dahir yake cewa madrasati fi, makarantata tana, yawwa, kaga tana ina? Sai abun nan makarantar naka in tana Abuja ne, to in tana Adamawa, in tana Kano, in tana ko sunan layin ko sunan anguwar da sauransu duka fiye dan bai kawo sunan abun nan ba. Sai yawwa, kaga inda makarantar mutum yake, kamar mu nan muna Karo ne, madrasatu nafi Karo ko madrasatu Abu Huraira. Abdulhamid yake cewa man abuka, waye mahaifinka? Yake cewa Tahir abi ismuhu, sunansa, sai ka faɗi sunan mahaifinka. Kamar ni Abdullahi ne, sunana Harun, sunan mahaifina Abdullahi ko? Yawwa, sai kai ma ka faɗi ka ce abi ismuhu. Yawwa, sai Abdulhamid yake cewa alaka akhun, shin kana da ɗan uwa? Tahir yake cewa na'am li akhun, na'am ina da ɗan uwa ko broda kenan. To wannan idan abun da ya zama to mai hankali za akan yawan amfani da alaka ko li, amma kamar abubuwan da wanda ba su da hankali za ka bi an fi amfani da inda. A indaka baitu, a indaka qalam, a indaka sabbura, a indaka miftah, a indaka ko. Amma kaga wannan tun da dan uwa abu ne mai hankali, shi yasa sai ya abun nan ɗinsu da mutum ne, shi yasa sai ya ce alaka, bai ce hal indaka. Za ga da yawa ana kuskure a dan sai ga mutum ya ce hal indaka akun, hal indaka ummun, hal indaka, na'am. Oh yawa, Bahir yake cewa na'am li akun. Abdul Hamid yake cewa aina akhuka, ina dan uwanka yake? Bahir yake cewa akhi dhahaba ila suq, ya tafi zuwa kasuwa ko. Abdul Hamid yake cewa ma'a man dhahaba, tare da wa ya tafi? Bahir dhahaba ma'a abi, ya tafi tare da mahaifina suka je kasuwa ko. Yawa, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan darasin nan zaka iya ɗabbaka abu sun ta yawa wanda naka na kanka da larabci ko. Yawa, sai tadrib kaman abun nan ɗinsu kaman kenan filaso kenan ko. Yawa, ko a sami dai abun a ɗan jarraba mutum a ga fahimtansa. Yake cewa imlal faragat al atiya, ka cika wayannan wuraren nan masu zuwa. Ishtaraitu mistarati min, na siyo rulata min daga ina? Zaka iya cewa daga kasuwa, min suq. Wannan raja'atu minal, na dawo, zaka iya cewa raja'atu minal madarasa ba'da zuhur, na dawo daga makaranta ko. Ata'allamu fi, aka share sai aka sa alqira'a wal kitaba. Ana ata'allamu, ina koya, fil madarasa, a makaranta, alqira'a wal kitaba ko. Sannan sai nan li saghiru, zaka ce li akhun saghiru, ina da dan uwa ƙarami. Aqra'u fi kitab ko fil kitab. Anna aktubu bil mirsam ko bil qalam ko. Yawa, sai nan kuma yake cewa da li kulli su'alan jawaban mimma yati. Nan akwai kuskure, asalin da jawaban li kulli su'alin mimma, da su'alan ne ko da ka sanya abun nan ɗinsu ya kawo jawab ɗin, yana nufin ka kawo su'al ne. Da li kulli jawabin su'al ne ke so ya ce, sai aka kaddamar da aka yi abun nan. Zamu gane in mun ji darussa na gaba, kuskure ne. Yawa, da su'alan li kulli jawabin mimma ya'ti ko kuma da li kulli jawabin su'alan mimma ya'ti. Kaga ismi Dahal, sunana Dahal, sai ka ce masmuka, shine amsan kenan. Sannan askunu fi Jakarta, ina ga sunan headquarter abun nan ɗin ko. Yawa, to shi sai kai kuma aina taskun, shine amsan da yake so ka kawo kenan. Sannan abi Muhtar, mahaifina Muhtar, shine zai zamanto masmu abika, me sunan masmu abika, me sunan mahaifinka? Sai ka ce ismu abi Muhtar ko kuma abi Muhtar ko man abuka, kamar yadda muka karanta a baya. Hadha qalam, wannan alkalami, tambayan amsan zai zamanto ma hadha. Ji'tu min al madrasa, na zo daga makaranta, amsan zai zama to min aina ji'ita. Sannan akhi kharaja, dan uwana ya fita, amsan zai zama to aina akhuka, ko ina dan uwanka? Sai ka ce akhi kharaja, ko aina zahaba akhuka ko. Yawa, to nan za mu tsaya. Allah subhanahu wataala ta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.